لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Safiyar Asabar 1 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallama shekara 1440, daidai da 6 ga watan Afrilu shekarar miladiya ta 2019. Wannan shine kaset na 50 cikin jerin kasusuwan karatun littafin Al-Istiqama, wallafar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ubangiji ya gafarta masa. Littafin Al-Istiqama yana karantar da mu ne tafarki madaidaici, musamman game da fassara nassoshi na Alqur'ani mai girma da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waɗanda suke da alaƙa da ahadithu sifat ko kuma as-sifatul khabariyya. Allah ya saka wa Ibn Taymiyyah da alkhairi. Muna ta bibiyan al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi a inda yake yin warwarar baki akan maganganu waɗanda yake ciratowa daga littafin Ar-Risalatul Qushayriyya ta Abul Qasim al-Qushayri. Ya gama magana akan fuska ta farko wacce yake mai da magana akan batun da Al-Qushayri ya kawo cewa wai sauraron kaɗe-kaɗe yana iya zama halas, yana ma iya zama mustahabbi, kai yana ma iya zama wajibi. Kacokan har ya ƙure ya ce akwai lokacin da ma sauraron kiɗa zai fi lada da alfanu fiye da sauraron Alƙur'ani. A cewarsa wai a sa'ad da ya zama kiɗan yana tsarkake zuciyar wanda yake saurare. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana muguwar magana ce. Mun ji yadda Ibn Taymiyyah ya yi martani ta fuska ta farko. Za mu shiga fuska ta biyu a inda yake cewa alwajhu thani. Kafin dan dama mun yi alƙawarin cewa za mu karanta wata 'yar magana kamar cikon bayani wanda al-Imam Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lamin Nubala. Shine ga yanan photocopy din wajen kamar shafi guda ko makamancin haka za mu karanta. Kafin nan akwai ina so ne mana ishara zuwa ga wani littafi da yake aslan bayi da alaka da wannan karatun. Akwai ɗan uwa Malam Dr. Jamil Yusuf Zarewa, wanda malami ne a nan Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, yana ɓangaren inda aka sani da suna Center for Islamic Legal Studies. Malami ne masanin ilimi na usulul fiqh, musamman maqasid shari'a. Ya ba wa maktaba ta Darul Hadith Salafiya kyautan wannan littafi, wanda asalin shi shine thesis ɗin shi ne na PhD wanda yayi a Jami'ar Islamiyya da ke Madina tun kamar shekaru 4 zuwa 5 da suka wuce. Ya gama PhD ɗinsa akan usulul fiqh, musamman akan harkar maqasid shari'a. Na gaba da shi last week, shine ce dama yana so ya ba maktabar Darul Hadith kyauta na littafan da aka buga aka kawo mishi wasu copies, shine ya ba mu wannan. Ina mashi addu'a Allah wani ya saka mishi alkhairi. Za a sa shi a library ga wanda yake so ya karanta ko ya nazari ko wani bincike. Wallahu ta'ala a'lam. To sai mu fara karanta wannan magana ta Imam Zahabi wadda ya faɗi ta ƙarƙashin tarihin wani malami ne wanda shi ma yana da ra'ayi irin na sufanci, yana da irin wato zuhudu da gudun duniya da taka tsantsan da yunwatar da kai da makamantansu. Sunan malamin Ahmad ibn Abil Hawari, Ahmad ibn Abil Hawari Abdullahi ibn Maimun Al-Tha'labi, wanda Imam Abu Dawud da Ibn Majah sun fitar da riwayarsa. To ƙarƙashin tarjuma sa ne Ibn al-Imam Zahabi ke faɗan wannan magana. Wannan malami ya rasu ne shekara ta 246 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutumin garin Dimashq ne, ana mushi take da Az-Zahid Dimashqi. To da Zahabi yana ba da labarin irin yadda shi ma ya yunwatar da kanshi, ya guje wa duniya da alfanunta da jin daɗinta da sauransu. To shine Zahabi ya wani ta'aliki wanda yake da alaƙa da abinda irin abinda Ibn Taymiyyah yake fara ne. Shine zamu karanta daga faɗin Zahabi da yace qultu at-tariqatul muthla hiya al-muhammadiyya. Zahabi ya ce tafarki madaidaici, tafarki mafi dacewa da za a bauta wa Allah shine ka bi tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
A wajen ibada, a wajen mu'amala, a wajen tunani, a wajen zamantakewa, a duk abin da ka sani. Wa huwa al-akhdhu min at-tayyibati, shine ka ɗauki kai riko da abubuwa masu daɗi, wa tanawul shahawati, ka ci abu mai wanda kake sha'awarsa, al-mubah, wanda ya halasta, wato abin da shari'a ta halasta a ci, da abin da kuma ka samu ta hanyar halas, min ghairi israfi, ba tare da yin almubazzaranci ba. Wannan shi tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama qala ta'ala, kamar da Allah yake cewa: ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salih. Ya ku manzanni, ku ci daga kyakkyawan abu, daga masu daɗi, kuma ku aikata aiki nagari. Wannan lafazin ar-rusul, malamai suna cewa arada mufradan, wato ana so a yi ifradi ne, annabi ake nufi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma Annabi Isa da shi ake alaihi salatu wassalam, amma sai aka ce ar-rusul dan nuni zuwa ga cewa dukkanin annabawa irin umarnin da aka ba su kenan. Kuma dama ya halasta a yaren Larabci akan yi haka, kamar yadda zaka zo kana magana da mutum sai ka dinga sa mashi damirin jami'i ko da a Hausa ne, ce ku kuna zalunta mu, kuma kana yi da mutum ɗaya, mutum ɗaya ne, wataƙila shi ne shugaban ma'aikatan ku, ce mugunta kuke mana, kana ishara da shi da ire-iren shi shugabanni misali. Ko mun gane, kamar da Allah ya ce misali, wa tilka adu jahadu bi ayatin lahi, sai Allah ya ce mene? Wa asaw rusula, wa asaw rusulahu. Kaga ai rasul ne guda ɗaya adawa suka saba wa, shine wane? Hudu. Wa ila adin akhahum huda ko? To kaga amma sai Allah ya ce wa asaw rusulahu, suka saba wa manzannin Allah, dan nuni zuwa ga duk wanda ya saba wa manzo guda ɗaya to kamar ya saba wa duka ne, ko kuma dan nuni zuwa ga cewa duka kafirai suna da tarayya wajen saba wa manzanni. Haka dai malamai suka yi ta faɗan ire-iren wannan maganganu. Kuma kamar yadda hadisi ke cikin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha ya'muru al-mu'minina bima ya'muru bihi al-mursalina. Allah yakan Umar abin da Allah ya umarci manzanni to irin shi yake umartar mu'minai. Da haka nan da aka ce ya ayyuhar rusulu, to umarnin yana fadawa zuwa ga mu'minai. Kamar an ce ne ya ayyuhal lazina amanu, kuma Allah ya faɗa haka ba, ya ayyuhal lazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka ba ku arzikin su. Wa qad qala an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce lakinni asumu wa uftiru wa aqumu wa anamu wa ati nisa wa akulu lah. Wannan hadisi ne wanda yake sananne, ya zo ta hanyoyi daban-daban daga sahabbai mabambanta. Akwai riwayoyi daga kamar wannan riwaya da yake ishara a nan, riwaya ce daga abin nan, daga riwayar Abdullahi dan Amr dan As, akwai riwayar Aisha, akwai ta abin nan wannan sahabin Anas dan Malik. Ga su nan dai riwayoyi daban-daban. Riwayar Anas dan Malik tana cikin Bukhari da Muslim, riwayar Aisha tana cikin Mu'jam na Imam Abul Qasim al-Tabarani, akwai riwayar Abdullahi dan Amr dan As wanda Imam Nasa'i ya fitar kala daban-daban akan waɗannan sahabbai su Abdullahi dan Amr dan As da su Miqdadu da su Ali da suka je suka tambayi matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ba su labarin abin da annabi yake na ibada ko sai suka ga ai wannan ibadojin su sun musu kaɗan, shi annabi an gafarta mishi da sauransu. Suka yi kansu alƙawura na cewa wani zai daina alaka da mata, wani zai daina cin nama, wani zai daina bacci, wani zai daina komai, sai dai kawai a bauta. To shine da aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, nan take ya hau munbari ya kama wa'azi yana cewa na ji wasu mutane sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, lakinni asumu wa uftiru. To ku sani ni dai annabi da kuke koyi da shi, ina azumi kuma ina shan ruwa alaihi salatu wassalam, wa aqumu kuma ina tashi ne sallah, wa anamu kuma ina yin bacci, wa atin nisaa kuma ina zakewa mata, wa akulu laham kuma ina cin nama. Lafazin ina cin nama bai zo a waɗannan riwayoyin da aka ambata ba, ya zo ne a riwayar Ibn Sa'ad daga Uthman ibn Maz'un wanda ya ɗaya daga cikin wanda suka nemi su tabattu, shine ya zo da ƙarin wa akulu laham. Amma duk waɗancan sun zo a riwayar Bukhari da Muslim daga Anas ko riwayar abin nan Ibnu Abdullahi dan As wanda ke cikin Sunan Nasa'i ko riwayar Aisha ko makamantansu. Kamar ragiba an sunnati falaysa minni.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kyamaci sunnata, wannan shine sunnata, yin azumi da bacci, cin abinci da shan ruwa, alaƙar aure da mata, cin nama da sauransu, wannan shine sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kyamaci ta, manzo Allah ya ce ba da bashi. Falaysa minni. Falam yushri lana ruhbaniyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta mana addini irin na 'yan coci ba. Ruhbaniyanci shine wato mutum ya kaurace wa duk wani abin daɗin duniya, sawa'un na sutura ko na abinci ko na aure ko makamantansu. Wala tamazzuqa, kuma ba a shar'anta mana ƙazanta ba, sanya kaya masu datti da tafiya haka gaja-gaja. Walal wisala, kuma ba a shar'anta mana yin azumi sabuzarci ba shan ruwa ba. Bal wala sawmu dahr, ce kai ba ma shar'anta mana azumin gaba ɗaya ba, ko da zaka dinga shan ruwa da dare, amma ya zama kullum kana azumi, wannan ma babu kyau. Wa dinul Islami yusrun wa hanifiyatun samhatu. Addinin musulunci addini ne mai sauƙi wanda kowa zai iya yin shi. Wa hanifiyatun, kuma tafarki ne mai kakke, samha, wanda yake da sauƙin al'amari. Falyakul muslimu min at-tayyib ma amkana. Malai ya ce da haka musulmi ya ci da abu mai daɗi inda ya samu, ba laifi ba ne. Kama qala ta'ala, kamar da Allah yake cewa li yunfiq zu sa'atin min sa'ati, wanda yake da wadata ya ciyar da iyalansa daga wadatar da yake da ita. Waqad kana nabi waqad kana nisa'u ahabba shay'in ila nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance da gaskiya abin da yafi so a cikin duniyar nan akwai matan shi na aure. Ya faɗa yake cewa hubiba ilayya min dunyakum hadha at-tib wan nisa, abin da aka sa mini kaunarsa a duniyar nan shine wato turare da kuma mata. To a wannan zamanin da muke rayuwa, wanda da zarar an ce wannan na son mata yana zuwa da sunan suka ne. Idan an faɗi wannan hadisin sai mutane su mishi wannan fasara. To wannan kusuri ne na fahimta. A wannan zamanin da muke rayuwa, in aka ce wane yana son mata, ma'anar kalmar shine yana baɗala. Shi kuma manzo Allah sai san abin da yake nufi ƙaunar matansa na aure da ya aura, abin da yake nufi kenan. Sannan kuma zaka ga mulhidai suna amfani da wannan su ce eh, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi aure, ya ƙara aure, ya ƙara aure, dan haka ya sai su faɗi muguwar kalma akan shi cewa kawai mutum ne mai buƙatar mata. To wannan dama idan mutum ya faɗa haka dan mulhidi ne shi, zaka iya bashi amsa tukuna. Na farko tukuna, idan shi musulmi ne, me yasa yake kwashenin wannan abu? Me yasa yana musulmi amma bai gamsu da abin da annabi yayi ba, yake so sai ya sa annabi a wata kotu ya mishi muhakama? Ya nuna cewa na farko tukuna ba musulmi ne shi na ƙwarai ba. Domin dai shi musulmi na ƙwarai ne, musulunci na ƙwarai shine bin tafarkin mutanen farko. To mu taɓa jin wani mutum daga cikin malaman farko, cikin sahabbai ko tabi'ai, ya nuna rashin kyautawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aure, ya ƙara yin aure, ya ƙara yin aure. Babu wanda ya taɓa wannan magana cikin mutanen kirki. Ko mun gane? Da haka idan kai musulmi ne, ya kamata ka gane wannan area to ba abin bincike ba ne gare ka, inda kana son tsira da imaninka. Abin da muka yi magana akai kamar nan kenan cewa daga cikin ɗabi'ar ɓata da take zuwa wa mutane ba su sani ba shine ƙoƙarin kwashinin yin shakku akan wasu dokoki da wasu ƙa'idoji da shari'a ta saka. Idan suka gaza shiga ƙwaƙwalwarka, ka dinga cewa ma za a radar lahu bi hadha masala. Duk wanda ka je na faɗa haka, to tafarkin kafiri yake bi. Ya kamata mutane su san wannan, domin a yanzu wannan ya yaɗu, mutane da sunan boko ko da sunan wai su mufakkiruna ko da sunan wai su analyst suna yin tantambai akan wasu abubuwa. Kaga da Allah ya zo magana akan wato ƴan wuta, amin, masu gadin gidan wuta, irin wannan ka'idar ya bayar cewa wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika, ba mu sanya masu gadin wuta ba sai mala'iku. Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru, mun sanya adadin su da aka ce alaiha 19 ya zama wata jarabawa ce ga kafirai, don a ƙara bambance kafircinsu. Wal yastayqina allazina utul kitaba, dan Ahlul kitabi su san da gaske ne wannan Qur'anin, domin a littafin su ma akwai wannan karatu. Wa yazada allazina amanu imana, su kuma mu'minai dai su ƙara imani. Wal yaqul allazina fi qulubihim maradun wal kafiruna madha arada Allahu bi hadha mathala. Dan kuma kafirai da masu dattin cutar munafunci da zindikanci a zuciyarsu su fara tunanin to dan me yasa za a sa 19?
Me yasa ba a sa 20 ba? Me yasa kaza? Duk wanda ka je na irin wannan question din, me yasa Allah ya ce a ba mata rabin gado, ya mace rabin gadon na ɗa namiji? To wannan jama'a alamar zindiƙanci ce. Abu na farko da ya kamata mutane su sani kenan, alamar zindiƙanci ce, wato questioning din authority Allah. Domin abin da Allah ya ce shine wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Ko abin da Allah yake ce kenan, ba fa da zabi idan Allah ya ce abu. Sannan fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Mi kauya ake ga Allah. To abu na farko da ya kamata mu gane kenan. Abu na biyu, idan mutum kafiri ne a wajen musulunci, to shin idan an gaya mushi zai gamsu ne musulunta? Ba ne musulunta yake ba. Wannan kenan. Sannan sai a zo to ga wanda kuma da gaske wani shakku ya shige shi, musulmi ne amma wani shakku ne ya shige shi, wannan zaka iya bashi amsa. Na farko tukuna, a ɗabi'a ce dukkan maza suna son mata, da haka manzo Allah sai bai fita daga wannan ɗabi'a ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, wanda ke son mata dan holewa irin yadda muke tunani din a yanzu, to ƴan mata yake aura ba zawarawa ba. Kuma mun gane irin wannan so na shahawaniya din, shi kuma za Allah duka zawarawa ya dinga aura, wasu ma sun wuce shekarun haihuwa. To kaga ashe ba abin da ake tunanin ba ne, domin duk wanda yake son wai ya dinga morewa zai dinga yin auri sake ne, sannan kuma zai dinga neman 'yan mata ne masu ƙananan shekaru da wata siffa ta musamman su yake aura. Shi kuma za Allah sallallahu alaihi wasallama zawarawa ne ya dinga aura don wasu manufofi na addini ko siyasa ko zamantakewa. To kaga ba irin wannan tunanin ba ne kenan. Ina faɗan wannan ne saboda na san da dama daga cikin mutane a yanzu, har ustadai ba za ga wannan kalma tana musu nauyi, ba su san su fassara an ce ai annabi yana son mata. Da gaske ne manzo Allah yana son mata, amma ba irin son mata da irin wato fahimtar da kake mata a yanzu ba, ba irin shi ba, tunda ba yanzu aka faɗi magana ba, kuma yanzu annabi ya rayu sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma turare, to babu ne wanda yake ma da abin nan musu akan turare, domin har yanzu ɗabi'ar duk mutumin kirki shine duk mutum mai tsafta baya kin turare, duk mutum mai tsafta baya kin turare ko? To kaga wannan ba wanda yake kwashin. Amma yanzu ana ganin akwai wasu mutanen kirki waɗanda wai su ba su san mata, ƙarya suke yi. Akwai wani wanda ya taɓa riƙe wani babban mukami a nan jami'a mata Ahmadu Bello, matar shi ɗaya, sai ake cewa wai ai shi ya ce ne abin da ya sa ya aure mata ɗaya ya rayuwar shi wai baya son rigima. Ana faɗa masa ya ce ƙarya ne, me yasa ya shi wannan mukamin da yake riƙe da shi? Wannan mukamin rigima shi bata fita mata huɗu ba. Kawai boko ne ya shiga cikin tunanin mutane ya rikita musu ƙwaƙwalwa. Boko ne, abubuwan da addini ya ce a yi, turawa sun ce a'a, duka mun yarda da nasu mun saki na addini. Jama'a, waɗanne irin mutane ne mu? Mun bar gaba ɗaya mabadi'u ɗinmu na addini, ko kuma muna da tababa a kansu saboda turawa sun ce mana wannan abin ba daidai ba ne. Duba ku gani jama'a, yanzu da aure da haihuwa da tara iyalai da abin nan da zaman mata a gida da yi ma 'ya'ya mata aure da zaran sun balaga da abubuwa da dama ga su nan, duka turawa sun canza mana waɗannan afkaru, kuma mun saki namu na addininmu da al'adarmu mun kama nasu, wanda duk ya riko da su ma ana ganin shi wani buda'i ne, wani bakauye. To wannan sa daga cikin tushen wato ɓarar da muka samu kanmu a ciki. Kuma kun ga jama'a, musamman game da wato killace mata a gida da Qur'ani ya ce a killace su, da yi musu alheri da taimaka ma rayuwarsu da kaza da kaza. In ba mu yi wannan ba, to al'umma ba ta gyaru ba. Yanzu duk galibin mu, har waɗanda ake ganin su masu kula da addini, duk muna sa yayanmu a makarantar boko, mazansu da matansu, da niyyar in sun yi boko sai sun yi aiki. Idan kana da ƴa yanzu ta gama boko, kaddara ta karanta wani course da ake ganin ana samun kuɗi da shi, sai mijinta ya ce ba za ta yi aiki. Wani rigima za a yi? Ba za ka tuna cewa a eh gaskiya ne fa, asalin abin da ya kamata shine zama a gida, wa karna fi tukuna, ba ta ba cikin tunanin ka ba. Haka duk a hankali an yi brainwashing ɗin, an wanke mana ƙwaƙwalenmu, sun kuma muna musu hidima. Su kuma bayan tsawon shekaru suna yin wannan ɓarnar, sun shiga cikin matsaloli a al'ummominsu na turawa. Kuma dama su abin ya faru ne a matsayin radatu fi'ilin, wani reaction ne ga wani zalunci da aka dinga yi musu, kamar demokaradiyya ne, reaction ne to wani zalunci da aka dinga musu, suka fito suka ce to dole a bar mulki ya zama na al'umma, kuma al'umma su. Mu kuma nan ƙasashen musulmai ba a yi haka ba, amma haka aka ba mana ita.
To abubuwa ne dai masu sarkakiya da yawa, Allah Ubangiji shi kyauta. A takeice al-Imam Zahabi ya ci gaba da cewa wa kadhalika al-lahm, haka nan nama, cin nama ba laifi ba ne a ce kana cin nama iya samun ka. Wal halula, haka nan kamar a ce abu mai zaki kamar su sweet da makamantansu, wal asl da zuma, wa sharabul hul da abin sha mai daɗi, ka sha zobo, ka sha kunun zaki, ka sha madara, ka sha wane ne, albari wanda yake mai zaki kuma mai sanyi, wal misk da amfani da turaren almiski, wato turare mai daraja mai tsada. Wa huwa afdalul khalqi, duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin waɗannan abubuwan, kuma shine mafi falala halitta. Wa habbihim ila Allah ta'ala, kuma shine wanda Allah ya fi so. Thumma al-abidu al-ali min al-ilm, to kuma duk wanda yake mai bautar Allah yana ta bauta amma kuma tumbur yake daga ilimi, ba shi da ilimi. Mata zahada, duk sanda yayi ta zuhudu, yayi ta gudun duniya, wa tabattala, ya gujewa aure, wa ja'a, ya yunwatar da kanshi, wa khala bi nafsi, ya keɓe kanshi ya zauna a jeji ko a cikin bukkarsa shi kadai, wata rakan lahama, yayi watsi da nama, wa thimara, ya kicin ɗan itace, ba ruwan shi da abubuwa masu daɗi, wa qtasara ala dikkati wal kisrati, ya takaito akan ɗan ƙanƙanin abu da ɗan alkisra, shine kamar wato ɓantaran gurasa ko biredi.
Mm.
Safat hawasuhu wa latafat, to abin nan senses ɗin shi, kwakwalwar shi da kunnen shi da idon shi da sauransu, sai su zama sun zama babu komai a cikinsu, sai su laushi. Wala zamatu khataratun nafsi, wasu abubuwa za su dinga bujurowa a cikin zuciyarsa. Wasa mi'a khitaban, sai ji ana yin magana da shi, yunwa idan ta ratsa shi sai ji kamar ana magana da shi. Ya tawalladu min al-ju'i was sahari, wannan zancen zafin yunwa ne kawai ya haifar da shi, babu wani aljani da ke magana da shi, babu wani mala'ika, babu wani hatifi da ke magana da shi. Lidhalika la wujuda lidhalika al-khitab, wannan zancen babu shi, wallahi za a ce na rantse da Allah fil kharij babu shi, babu wannan zancen.
Mm.
Da za a je rikoda ba za ta rikoda da komai ba sai shi, amma shi wani ji yana jin abin da ke kaiwa yana kawo. To daga nan ne suke samun matsala.
Mm.
Wa walida shaytanu fi batinihi wa kharaja, sai shaytan ya shiga cikin shi ya fita, shaytan ya ta yawo a cikin tunaninsa. Fa ya taqidu annahu qad wasala, sai ya ce ai yayi wusuli. Kaji yadda abin yake faruwa. Al-imam az-zahabi kenan ya ce wa khutiba, sai ya ji ana magana da shi, wartaqa, sai ya ji ya zama a can sama a cikin mutane. Fa ya tamakkanu minhu shaytan, shaytan ya samu dama akan shi kenan. Wa yuwaswisu lahu, sai ya buɗe mai ƙwaƙwalwa. Fa yanzuru ila almu'minina bi ayni lizdira, sai ya dinga kallon mu'mini a matsayin wulakantattu, cewa su ba su san Allah ba, su ba su da tsarki, su sun shiga cikin duniya sun lalace. Wa yatazakkaru dhunubahum, ya dinga tuna zunubansu ya manta nashi.
Mm.
Wa yanzuru ila nafsihi bi ayni kamal, sai ya ga shi cikakke ne, shi bai da matsala. Wa rubbama ala bihi al-amru ila an yataqida annahu wali, daga karke ma wata kila sai ya fara tunanin kai shi fa waliyi ne na Allah, sahibu karamatin wa tamakkunin, wanda yake da karamomi kuma wanda kafashi ta tsaya daram a cikin gidan walittaka.
Mm.
Wa rubbama hasala lahu shakkun, ko kuma sai ya fara shakka akan Allah. Wa tazalzala imanu, ko imanin shi ya lalace, fara cewa shi Allah ne, babu ma Allah kaza, irin wannan ƙarerayen da suke yi. Duk wani wanda kaji an ce yayi wato ko halwa ko tarbiya, waɗannan abubuwa su suke kawo ƙarshen abin da yake.
Mm.
Yunwa ta dame shi sai ya fara gani garara garara, idan shi rufe, idan yunwa ta ratsa shi sai shaidan ya zo ya shige shi, sai ya ji ana mashi wasu maganganu, sai ya ji wani hatifi na magana da shi, shikenan sai ya ce shi wali ne, ko ya ce ya ga Allah, ko ya ce shi dan dan annabi ne ko jikan shi, ko ya ce manzon Allah ya zo ya ce mai yayi kaza. Duk irin wannan haukar da karamomi na ƙarya, ko kuma sai ka ji ya ce ma babu Allah. Wannan shi abin da yake faruwa da su keke da keke jama'a. Kaga wannan yana maka zuwa ga abin ba sabo ba ne kenan, bayan zaka fara shi tun zamanin su Imam Zahabi kuma akwai wannan. Kuma da yake su malamai ne rabbaniyuna, Allah Ubangiji ya haskaka musu sun gane wannan abubuwan. Ka duba ga yadda yake wannan bayani da dukka, kai ka ce wani consultant ne akan psychology da psychiatry. Fal khalwatu, ya ce kaga keɓewa ka zama kai kadai, ka shiga cikin duhu ka zauna, wal ju'u da yunwa, abu jadid tarahu, su ne ABC, haka abin da yake nufi da abu jadi, wato su ne farkon ruhubaniyanci, addinin da Allah ya zarga, wa ruhubaniyata libtada uha ma katabnaha alaihi. Mutum ya ce bai san cin abinci, Bai san shiga mutane da tunanin haka addini ne, ya koma gefe ya shuru, ya tajjan wani tarbi, ya taja yana wani zikiri wanda Allah bai saukar da shi ba. Wannan shine farkon ruhubaniyanci. Walaysa zalika min shari'atina fi shay, wannan bai cikin addinin musulunci. Bala, ya ce eh to as-suluku al-kamilu huwa al-wara'u fil quti. Gaskiya ne, tafarki madaidaici shine kai taka tsantsan game da abinci, kar ka biyewa abinci ya zama kai bawan ciki ne kawai, baka kiyaye me zaka ci, kana koshi da yawa, kana ci kana ci ka ƙara, ya akuluna kamata akulu an kaka zama. Wal wara'u fil mantiqi, kuma kai taka tsantsan akan abin da zaka faɗa, wa hifzil lisani, da kiyaye harshenka, wa mulazamatu dhikri, da lazumtar ambatan Allah, wa tarku mukhalatati al'amma, da yawan cuɗeɗeniya da jahilai, su ne al'amma, wal buka'u alal khati'a, da kuma in kayi laifi kai kuka, kai nadama, kai istighfari, wat tilawatu bit tartili wa tadabbur, da karanta alqur'ani dalla dalla, kana yi kana ƙoƙarin fahimtar sa, wa maqatun nafsi wa dhammuha fi dhatillahi, da zargin zuciyarka, zargin kanka idan ka rage al'amarin da yake alaƙarka da Allah, wal iktharu min as-sawmi al-mashru', da yawaita azumi wanda aka shar'anta, Litinin da Alhamis, azumi uku a kowane wata, azumin Annabi Dawuda, azumin kaza kaza, ire-iren su Ashura, situ Shawwal, abin nan wato da ire-iren su da waɗanda aka sani, wa dawamu tahajjud, da dogewa akan sallar dare, wa tawadu lil muslimina, da kankan da kai ga musulmai, wasilatul rahim, da sada zumunta, was samahatu wa kasratul Bishir, da sakin fuska da yalwa hali, wal infaqu ma al khasasa, da ciyarwa alhalin kai ma kana so, yin kyauta da sadaka alhalin kana da buƙata, wa qaulul haqqil mur, da faɗan magana ta gaskiya mai ɗaci, bi rifqin wa tu'ada, amma cikin natsuwa da sanin ya kamata. Bayan zaka faɗi gaskiya sai an yi hayaniya daga ko an yi faɗa, an yi tashi hankali ba. Wal amru bil urfi wal akhdh bil afwi, da yin umarni da kyakkyawa da yin haƙuri idan an maka laifi. Kar ka ce kai baka haƙuri in an maka laifi, duk da an maka laifi zaka ja aya, fa in aqamtum fa aqimu misli ma uqibtum bi, ka tsaya iya nan, ba za ka ta ƙarshen ta ba. Ba ka mutane suke ba. Wal iradu an jahilina, kau da kai daga wawaye idan sun maka wauta. War riba bithagar, da zuwa jihadi dan tare wato fuskar iyakar ƙasar musulmai, wa jihadul adu, da yaƙan abokan gaba addini, wa hajjil baiti, da zuwa aikin hajji, wa tanawul tayyibati fil ahayin, da cin abu mai daɗi ɗan lokaci bayan lokaci, wa kasratil istighfari fi sahari, da yawan tuba ga Allah da asusuba. Fa hadhihi shama'ilul awliya, waɗannan da ya bayyana ya ce su ne halayen waliyai na ƙwarai, wa sifatil muhammadiyina, kuma su ne siffofin muhammadawa. Amatana Allahu ala muhabbati, Allah ka kashe mu akan ƙaunar muhammadawa da waliyai. Waɗannan abubuwan sai dai ka iya wanda zaka iya, ko sun yi yawa a cikin kana iya yin sa yanzu a yadda muke duniyar nan. Allah shi kyauta. Zama kun ji tarihin al-Imam Az-Zahabi da yayi, wanda yana da fi ghayatin nafasa aka kalle shi, haka haka ta'alikat ɗin shi suke Zahabi, waɗanda yake akan maganganu. Allah ya gafarta musu. Sai mu koma cikin asalin za mu inda al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa al-wajhu ath-thani anna qawluhum inna hadha as-sama'a yuhassilu mahbuban lahi wa ma hassala mahbubahu fa huwa mahbubun lahu. Suka ce wai sauraren kiɗa ɗin nan yana samar da abin da Allah yake so. To duk abin da ko ke samar da abin da Allah ke so, to ya zama shi ma na cikin abin da Allah ke so. Malam ya ce qaulun batilun, wannan magana ce barnatacciya. Wa kathirun min haula'i, da yawa daga cikin waɗannan mutanen, au aktharu, ko mafi yawan su, hasala lahum ad-dalal, bata ta zo musu ne, wal gawayatu, da zamewa, min hadhihi jiha, ta wannan fuska. Fa dhannu anna as-samaa yuthiru muhabbatan lahi, suka zaci cewa wai sauraron kiɗa yana bijirar da ƙaunar Allah. Wa muhabbatul lahi hiya aslul imani alladhi huwa amrul qalbi. Kuma suka ce tunda dai ita ƙaunar Allah ita ce asalin tushen imani, wanda aiki ne na zuciya shi imani, wa bi kamaliha yakmulu, idan zuciya ta samu cika da ƙaunar Allah to sai imani ya cika. Wa hiya fi ma yadhkuruhu Abu Talib wa ghayruhu nihayatul maqamat. Kuma ita ƙaunar Allah, kamar yadda Abu Talib ya ambata, Abu Talib al-Makki zai magana akan shi a nan gaba kaɗan, kamar yadda Abu Talib ya ambata cikin Qutul Qulubi kenan, To ya ce ƙaunar Allah ɗin ita ce ƙarshen mataki na bauta, ita ce ƙarshen mataki na bauta da kusanci ga Allah. Wa rubbama qala ba'dhum, wasu su sukan ce hiya al-maqamu allati yurtaqa maqdamuhu al-amma wa saquhu al-khassa. Shine al-maqam wal maqamu allati, ƙaunar Allah shine mataki wanda yartaqi muqaddamuhu al-amma wa saquhu al-khassa, wanda wato ake wato tafiyar kaman karabkar tafiyar bayan Allah a gaba talakawa ne, amma a ƙarshen karabkar to su ne mutanen ƙwarai na Allah. Wato sai an ƙure kenan, sai an yi tafiya, an yi tafiya mai nisa sannan za ka kai wani. Amma a farkon al'amarin sannan za ka fara tafiya, to za ka nufaci ƙaunar Allah ne. Farkon imaninka, nukta ta farko ta tafiyarka a cikin tafarkin imani, to ƙaunar Allah ne. Amma ba kowa yake kaiwa can ƙarshen abin nan, kamar a ce last bus stop na hanyar ba, ko mun gane, sai mutane na musamman. Allah sa mun gane. Wato kamar a ce tafarkin da mutane suke bi a cikin imani da ƙaunar Allah wata hanya ce guda, kuma sun shiga wata mota ne gaba ɗaya, wata tafiya ce mai nisa. To a farko kowa zai shiga, amma ba kowa ne za a cike da shi zuwa matsaya ta ƙarshe da wannan abin hawa zai tsaya. Shine wannan karin maganar da ya kawo a nan cewa yartaqi maqdamuhu al-amma wa saquhu al-khassa. Wa yaqulu man yaqulu minhum inna as-samaa huwa min tawabi'il mahabba. Wasu su kuma suka ce shi sauraron kiɗa ɗin yana daga cikin abubuwan da suke biyo bayan ƙauna ɗin. Wa annahum innama fa'aluhu lima yuharrikuhu min mahabbati Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma su suna jin wannan kiɗa ne saboda abin da yake motsa musu shi kiɗan na ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala. Idis sama'u yuharriku min kulli qalbin ma fi, domin shi sauraron kiɗa yana motsa abin da ke cikin kowace zuciya ne. Faman kana fi qalbihi hubbullahi wa rasuluhu hubbullahi wa rasulihi harraka sama'u hadha al, wanda a cikin zuciyar shi dama ƙaunar Allah ce, to sauraron kiɗa sai ya motsa wannan ƙaunar Allah. Wa ma yatba'ul hubba min alwajdi, da abin da ke biyo bayan ƙauna na bege, wal halawati, da jin daɗin alaƙa da abin ƙauna, wa ghairi zalika, da abin da ke kama da wannan. Kama yuthiru fi qulubil ukhra, kamar yadda kuma sauran zukata wanda ba ƙaunar Allah ba ne asali a cikinta, idan suka saurari su kiɗa su kuma sai ya motsa musu mahabbatal authari, ƙaunar gumakansu, wasilbani, da cross na coci, wal ikhwani, da ƴan uwansu, wal khillani, da masoya. Khillan jam'i ne na khalil, akan ce al-akhilla ko kuma khillan, masoya. Wal autani, da san garuruwansu, wal asha'iri, da san danginsu, ashra minhu, shi ma jam'i da asha'ir da ashra duka abu ne, da san danginsu, wal maradani, ga kuma waɗanda suke wato masu alaƙa da maza, ƴan luwaɗi, su kuma da san maza da almaradan su ne mazaje waɗanda suke ƴan daudu masu marasa gemu. Asali almaradan mara gemu ake nufi, amma akan kawo kalmar don nuni zuwa ga mutanen da suke da irin wannan ɗabi'a ta fanɗara daga ɗabi'a ɗan adam, masu yin aikin mutanen duhu, Allah ka tsare. Wan niswa, da san da suke wa matansu. Walihada yuzkaru an ta'ifa min a'yanihim sama al-qasa'id fi babil mahabbati kama fa'ala Abu Talib. Don haka aka samu wasu daga cikin sufaye suka a cikin littafin suka rubuta cewa sauraron waƙoƙi da kaɗe-kaɗe yana daga cikin ƙofofi na samun ƙauna, kamar yadda Abu Talibin ya aikata. Wannan Abu Talibin ɗin shine mai littafin Qutul Qulubi fi Mu'amalatil Mahbubi wa Wasfi Tariqil Muridi ila Tauhidi. Sunan littafin kenan Qutul Qulubi, abincin zuciya, fi mu'amalatil mahbubi, game da bayani akan yadda ake mu'amalar abin ƙauna, wato Allah kenan suke nufi, wa wasfi tariqil muridi ila tauhid, da siffanta hanyar wanda yake muridi mai bin tafarkin sufaye zuwa ga ɗayanta Allah, na malam mai suna Abu Talib, sunan shi Muhammad ibn Ali ibn Abiyyat al-Harithi, Ya rasu shekara ta 386. Littafin ana buga shi a cikin mujalladi biyu ne ko juz'i biyu da taƙiƙin wani malami mutumin Suriya, Dr. Asim Ibrahim Al-Kilani. Littafi ne wanda yake bai da wani amfani ko wani abin a zo a gani, barna ce da yawa a cikinsa. Imam Zahabi ya yi tarihin wannan malami a cikin Siyar A'lamin Nubala, ya ba da labarin kuma irin taɓargazar da yake, Allah shi kyauta. Da Zahabi yake cewa wani lokaci ya taɓa yin wa'azi a garin Bagadaza, sai ya yi maganganu, fabadda'u, suka ce ɗan bid'a ne, wa hajaru, suka ƙaurace masa. Da gaskin maganganun da ya yi cewa yake yi wai laisa alal makhluqina shay'un adarru min al khaliq, babu abin da yake cutar da halittu kamar Allah da halicce su. Haka ya faɗi wannan muguwar magana. Daga nan da ire-iren wannan maganganu sai aka ce dan bid'a ne, batacce ne, kowa ya kaurace mishi, aka yi watsi da shi. Zahabi yake cewa taraka ta'ama wa qana'a bil hashishi hatta khadarra jildu. Ya daina cin abinci, ya kuma yana cin ciyawa kamar yadda dabbobi suke cin ciyawa, har sai da jikin shi ya fara yin kore-kore saboda tsabar yunwa da ta kama shi. Wato kamar yadda kake idan yaro yana da me ake ce mata, kwashar koko, za ga sai ga jikin shi yayi yaushi haka, yayi kore-kore, alamar yunwa ta gama huda shi, malnourishment ya gama kama shi. To sai da ya zama haka, ya zama baya iya miƙewa a kafa shi ma sai an ɗaga shi kamar gawa. Wani da sunan kuma tauhidi ne haka da imani. To zaka sai yana irin waɗannan maganganu marasa kan gado waɗanda ya ta rubuta a cikin littafin. Ba wani malami ne abun koyi ba, sunan shi Abu Talib al-Harith, Allah shi kyauta. To a cikin littafin nashi mai suna Qutul Qulub yake faɗan ire-iren wannan maganganu, har yi musu babi na musamman. Fa yuqalu inna ma yuhijuhu hadha as-sama' al-mubtadi wa nahwuhu min al-hubbi wa harakati al-qulubi qalbi laysa huwa alladhi yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Sai a ba su amsa a ci wannan abun, wannan ɗabi'ar da kiɗa ke samarwa, idan mutum ya ji kiɗa wani yanayi da zai ji na wannan jin daɗin da harzikar da zai yi, to wannan ba shine abin da Allah ke so. Babu hujja akan cewa wannan abin Allah yana son shi, ba shine irin ƙaunar da Allah yake so a yi mai ba. Bal ihtimaluhu ala ma la yuhibbu Allah wa ala ma yubghiduhu aktharu min ihtimalihi ala ma yuhibbuhu wa la yuhibbuhu. Kai za a iya cewa ma abin da ke cikin sauraron kiɗa na abin da Allah baya so, na abin da Allah ya hana, ya fi a cikin kiɗa fiye da abin da Allah yake so, ya fi a cikin kiɗa fiye da abin da Allah baya fushi da shi. Wa hadduhu amma yuhibbuhu Allah wa nahyuhu an dhalika. Yace kuma abin da ke cikinsa yana nuni zuwa ga ta'arifin abin da ke cikin kiɗa, yana nuni zuwa ga abin da Allah baya so, ya karkace daga abin da Allah baya so, kuma yana da sagi da abin da Allah ya hana. A azamu min tahrikihi lima yuhibbu lahu, yadda yake motsa abin da Allah baya so ya fi fiye da ya motsa abin da Allah yake so. Wa in kana yuthiru hubban wa harakatan wa yudhannu anna dhalika yuhibbu Allah. Ko da yake fil jumla